Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ci gaban labarin Bamagujiya kashi na 4. Ɗagowa ta yi da sauri ta kalle shi, shi ma ita tsoro ta kawar da kai, gabanta na faɗuwa. Ta miƙe, ya riƙe rigarta ta baya ya ce, wallahi ba za ki bar gurin nan ba sai kin amsa min tambayar nan, don ita ce hadafin mafita ta Habiba. Kalma ɗaya ce, e ko a'a, za ta cire ni a zulumi, sannan za ta ƙarfafa min gwiwa. Please ki faɗa min matsayin da kika ajiye ni. Kina so na za ki aure ni ko ba ki so na? Ido ta zuba wa Baba Uda da ke shigowa zauren majalisar. Dagacin shi ma ya kafe ta da idanu yana nufo su, tana ƙoƙarin tura Habib ta ƙasa. Sai ma rikon tsauri da ya ƙara yi ma damtsanta, wata ƙara kake ji ƙau ƙau. Abin da ya sa ta saurin sauke idanunta kan babanta Jimo da ke tsaye da wani yaro Lantai, ya zara wuƙa ya yi kan Habib. Najib ya taso da gudu ya nufo sa ya riƙe wuƙar. Ta yanke shi, hakan ya sa ya saki, ya sake nufar Bibo da Habib. Ya ɗaga wuƙar zai caka wa Habib, Bibo ta yi saurin hanzari ta ture shi, wuƙar ta soke ta a gefen cikinta. Take ta saki wata ƙara mai nuni da irin azabar da ta ji. Hakan ya sa Habib juyowa don shi kwata-kwata bai ma lura da dalilin ture shi da ta yi ba. Ganinta a ƙasa a zube cikin jini ya sa shi sakin ihu da dira kanta. Ya ɗago ta yana jijjiga ta yana kiran sunanta yana cewa, Habiba, wayyo matata, don Allah kada ki mutu ba mu cika burinmu ba. Wallahi in kika mutu ni ma mutuwa zan yi. Sun kutarta Najib ya yi suka fice da ita da mugun gudu suka nufi gidansu, dagaci na biye da su saboda haukan iyayen Habiba ya wuce tunaninsa. Bai taɓa tunanin da gaske suke yi za su iya kashe 'yarsu da hannunsu ba. Tun a hanya suka riƙa kiran James da ke babban likita ne, shine yake lura da lafiyarsu. Suna zuwa ya dira a kanta ya fara treatment nata. Sai bayan ya gama sannan su Jimo suka shigo. Jume ta shiga ɗakin da sauri ta faɗa kan Habiba da take farfadowa yanzu tana faɗin, shi kenan ni kam rayuwata ta lalace. Jimo za ka kashe mana ‘yarmu ɗaya tilo akan wani bare, me yasa kuke son ku ba wa zuciyarku dama ta bar ku da nadama? Ajiyar zuciyar da Bibo ta sauke ce ta sanya Habib saurin tashi daga inda yake ya nufo ta, ta kuwa buɗe idonta a kansa, ya riƙe hannunta yana jera mata sannu, ta sake ƙanƙame hannunsa. Cikin kuka da muryar jinya da wahala ta ce, me riba ta idan ban bi wanda na ji a raina zan iya sadaukar da rayuwata don kare tasa ba? Habib, ba zan zauna da su Baba Uda ba, in ka tafi kashe ni za su yi, ka tafi da ni garinku, na amince zan aure ka, ina son ka. Tsalle Jimo ya haye ruwan cikinta ya naushi bakinta, jini ya yi tsartuwa zuwa sama. Ya wanke wa Habib fuska da yake ƙoƙarin ɗaga Jimo a kan cikinta, da ƙyar aka ƙwace ta don cewa ya kashe ta zai ya huta da baƙin ciki. Ya furta da haihuwar Habiba gwara barinta ya fi sau ba adadi. Jumme banda kuka babu abin da take saboda tunda take a rayuwarta bata taɓa hasaso tashin hankali kwatankwacin wannan ba. Rayuwa suke yi mai daɗi wacce take cike da kwanciyar hankali da rufin asiri, suna son junansu da ƙaunar farin cikin juna. Yau gashi rana tsaka komai ya goce, tabbas Habiba ta kai mahaifinta ƙarshe, don kuwa a tarihin rayuwa bai taɓa yi mata irin bugun mutuwar da ya yi mata yau ba, bare kuma har a halin jinya. Ita wannan wace irin ƙiyayya suke yi wa mutanen birni da har suka zaɓi kashe 'yarsu a kansa. Tambayoyin da suke ta yawo a ranta kenan ba ta da mai ba ta amsa, don zuwa yanzu ta rayuwar Habiba ake da ta shiga wani yanayi na buƙatar agajin gaggawa. A wannan yanayin James ya dubi Habib da jikinsa yake ta rawa, tabbas ba don Jimo haihuwar Habiba ya yi ba, da babu abin da zai hana shi rama mata wannan dukan zaluncin da ya yi mata. Hararar juna kawai ake yi tsakaninsa da Najib. Duk da cewa Najib ya fara saukowa yana ɗan tausaya masa akan wannan soyayyar ta masifa da ya faɗa ciki, amma abubuwan da suka faru yau ya sa ya ji ya ƙara tsanar Habiba da garin Tsaunin Gawo. Su kam wani laifin suka yi wa Allah da ya jefo su wannan gari na arna marasa imani waɗanda suke jin a ransu za su iya kashe jininsu don wani dalili nasu marar kan gado. Ya rasa wace jaraba ta sa Habib ya liƙe wa jikin yarinyar duk da ya san ta fita babu algus. Ta zanu ba ƙarya, amma a tunaninsa sai ya ga bata kai yayi wannan haukacewar a kanta ba, me ma abin so a mutum marar gamsasshiyar nasaba.
Wannan tunanin ya sa shi yin tsaki ya fice daga ɗakin daidai lokacin da Jimo shi ma ya hasala, ya matsa zai sunkuci Habiba. Habib ya yi saurin dakatar da shi ta hanyar dafa ƙirjinsa. Suka kalli juna cikin mugun ɓacin rai ya ce, "Kar ka taɓa ta, na rantse da Allah idan ka taɓa ta, sai na sa an ɗaure ka." Ba ƙauyen mutum da tsoron tozarcin hukuma, hakan ta sa Jimo da Uda komawa gefe suna huci kamar wasu mayunwatan zakoki. Da haka aka samu ta dawo cikin nutsuwarta, ta sauke ajiyar zuciya tare da buɗe idonta. Jumme ta matso gabanta da sauri ta ce, "Bibo, kin tashi? Sannu." Juyawa ta ta kama hannun Jumme ta kafe Habib da ido, shi ma ita yake kallo. Ya sakar mata wani tsadaddan murmushi da ya sanya jikinta mutuwa. Ya tako ya sunkuyo kanta ya ce, "Ina ne yake ciwo?" Lumshe idonta ta yi ta kawar da kai. Ya ja numfashi ya ce, "Kar ki damu, komai zai wuce sun. Ni kaina na san akwai yaƙi a gabana, amma zan jure don ke Habiba. In dai zan same ki, wallahi duk wata wahala zan ɗauke ta." Binciko ta Uda ya zube a ƙasa baya ko tunanin ciwon da ke cikinta. Wannan abin ya hasala dagaci ya daka masa tsawa ya ce, "Wai me yake damun ka ne? Ko an faɗa muku ƙiyayya hauka ce da za ku nemi kashe yarinyar nan? Me laifinta akan abin da ba ita ta dasa wa kanta ba? To wallahi ku dawo hayyacinku, ku kiyaye ni, idan kuka fusata ni tsab zan yanke hukuncin da ba zai muku daɗi ba, sakarkaru." Sakinta suka yi sarai sun san halin Mati idan suka fusata shi. Babu abin da ba zai iya ba, shi yasa suke shayinsa. Miƙewa ta ta nufi Jumme ta faɗa jikinta ta rungume ta tana kuka ta ce, "Jumme, ke ma baki son sa?" Ajiyar numfashi ta yi ta ce, "Ina son sa mana tunda kina son sa uwata. Ni dai na fi son ki wa iyayenki biyayya, ba za su cutar da ke ba, ki cire komai a ranki, ba ki da gatan da ya fi su." Ɗagowa ta yi ta ga idanunsa a kanta ta yi ƙasa da nata. Ya matso ya riƙo hannunta ya ce, "Kada ki sanya damuwa a ranki, ki kula min da kanki, na bar amanarki gurin dagaci, zan dawo ba da jimawa ba, za mu mallaki juna sun insha Allahu. Janye hannunta ta yi daga nasa, dagaci ya kama ta suka fice ya nufi gidansa yana ta faɗa kamar zai ari baki. Suna shiga ya fara ƙwalawa uwar gidansa kira, ta fito daga madafi ta ce, "Gani Mati, me ya karbuzin da ranar Allah?" Miƙa mata Bibo ya ce, "Marka, ga Habiba nan, ki ba ta kulawa da tsaro, ga ta nan zuwa lokacin da ƙura za ta lafa." Nan ya kwashe labarin komai ya sanar mata, ta tafa hannu ta ce, "To ban da abinsu shi wannan lamarin ai abin a sa idanu a ga ikon mai sama ne. Yaran nan ba wanda ya haɗa su, su suka haɗa kansu. In ma mutum ya ce zai raba sai dai ya sha wahala, bare ma meye laifin Habibu, yaron kirki da hayaniya ma ba damunsa ta yi ba. Ka gani fa Mati, tun da suka zo garin nan kullum sai ya zo ya gaishe ni da ɗan alkhairinsa. To ma ji magani wai an binne rayayye." Kama hannun Bibo ta yi suka shiga ɗaki, ta nufi madafi ta haɗa ruwa mai ɗumi ta kama ta suka nufi bayi da kanta ta riƙa gasa mata jikinta. Tun tana wash wash har ta dawo tana jin daɗin ruwan. Suna zaune Marka na shafe mata ƙafafu da mai mai gurguwa ya shigo da sallamarsa, babu wanda ya amsa. Sai maraba da Marka ta yi masa suka gaisa ta ce, "Habibu ɗan makaranta, ashe kuma haka abu ya faru babu daɗi? Sai haƙuri, ka san mutanen namu ne sai shiru sai saurari. Ba su da daɗin sha'ani akan abin da suka jahilta, musamman irin gidan sarkin noma nomau. Tsarinsu akan ra'ayinsu ya yi yawa." Murmushinsa ya yi mai daraja idanunsa akan Habiba da ta ɗaga kanta sama ta zuba idanunta akan rufin azarar da ke ɗakin ya ce, "Zai wuce kamar ma ba a yi ba. Baba Marka, ni dai roƙona ki kulan min da ita. Kafin na dawo ba jimawa zan yi ba. Ina son na je na shirya komai ne a yi a wuce gurin. Idan na ɗauke ta dai ina ce shi kenan. Shi kenan kuwa yaro," Marka ta faɗa ya janye ledojin da ya shigo da su ya miƙa Marka ya ce, "Magungunanta ne, dagaci ya san yadda ake amfani da su. Baba Marka, a kula da wajen shan su. Na ganin kuna da sabis, ga waya nan ƙarama na sa layi ta riƙe a hannunta saboda in rinƙa jin lafiyarta kafin na dawo ba jimawa zan yi ba insha Allahu. Buɗe ɗaya ledar ya yi tsire ne sai tiriri yake duk ya cika ɗakin da ƙamshi ya ɗauka ya kai mata bakinta. Kautar da kai ta yi ta kalli Marka, ita ma kau da kai ta yi ta miƙe ta fice musu daga ɗakin. Ya yi murmushi mai cike da isa ya ce, "Ba za ki ci ba?" Daga masa kai ta ya sake ɗaukowa ya kai bakinsa ya tauna ya ce, "Kuma kin ga sai kin ci tun da kika ce kina sona.
Miƙewa ya zagaya bayanta, ba ta yi aune ba sai jinta ta yi kwance a ƙirjinsa. Ya ɗaga kanta ya riƙe sosai yadda ba za ta iya ƙwacewa ba, ya sanya bakinsa cikin nata. Ta kuwa rintsa idonta da ƙarfi cikin wata masifaffiyar faɗuwar gaba da tashin hankali. Ta rinƙa kiciniyar ƙwacewa, shi kuma ya matse ta ya lumshe idanunsa yana sake saƙalo harshenta mai masifar zaƙi, yana fitar da wani numfashi mai wuyar fahimta. Yana kuma sake shigar da ita jikinsa, ya saki fuskarta don ya san ya yi wa bakinta riƙon da ba za ta iya ƙwacewa ba. Ya sanya hannunsa tsakanin ƙirjinta da cikinta shafaffe wanda za ka iya rantsewa ba ta taɓa sanya masa komai ba. Yawo yake da hannu a hankali tsakanin cibiyarta da ƙirjinta, yana son kai shi ga kyakkyawar dukiyar fulaninta da ke tsaye ƙam kamar za su tsone wa mutum idanu. Duk da bata taɓa sanya musu bra ba a tsayin shekarunta 17 a duniya, amma hakan bai sa su sun yi komai ba. Wata zabura ta yi tare da shiɗewa lokacin da ya ɗora hannunsa kan 'yar ƙaramar rigar da ta rufe su da su. Hakan ya sa shi saurin janye hannunsa, ya cire bakinsa daga nata, yana share gumi. Gaba ɗaya jikinsa ya mutu murus, sai zufa da ke karyo masa ta ƙofofin gashin jikinsa. Wata ajiyar zuciya ya ja mai ƙarfi, yana aro wa kansa juriya, yana sa wa kansa. Ya sake ta ta janye jikinta, sai rawar mazari take, ƙirjinta kuwa banda bugawa babu abin da yake. Ta zabura ta miƙe za ta runtuma da gudu, ya yi saurin riƙo ta ta zame, ta rushe masa da kuka. Ya yi saurin zama ya ce, "Ni kan bana son kuka wallahi Biba, me na kukan?" Ture shi ta da ƙafarta ta ce, "Na daina son ka tunda kai ma irin su Jami ne, haka suka yi ta sa nonon Jami a bakinsu suna matsa mata shi da hannunsu, shi ne kai ma za ka min, to ba na son ka." Da sauri ya rufe mata baki ya ce, "Ya isa, ni ba irinsu ba ne Biba. Na daina, ki shiru, kar ki faɗa wa kowa, mu je ki ci abinci, yau ban ga sanda kika ci abinci ba." Noƙe kafaɗa ta yi, shi ma noƙewa ya ta rufe idanunta tana dariya. Dariyar tata ta sa shi dariya, ya cafko hannunta ya zaunar da ita da lallami, ya samu ta ci tsoka uku. Ganin ta ƙi sakewa ta ci a gabansa ya sa shi karkacewa, ya zaro kuɗi 'yan 200 rafa guda ya ba ta ya ce, "Ki riƙe a hannunki saboda sa kati, ban yarda a kira kowa ba bayan ni." Zaro waye yayi da kwalayen turare ya ajiye mata, ya miƙe ya kama hannunta ya sumbata ya fice da sauri. Saboda ganin idanunta ya kawo ruwa, ya san tsaf za ta karya masa gwiwa. Gara kar ma ya tsaya domin tafiyar tasa ta fi zamansa muhimmanci. Ko da ya fito tsakar gidan sai da ya ba wa Marka kasanta, sannan ya ƙara mata wasu masu tsoka da za ta kula masa da Habibansa kafin ya dawo. Duk da ya ƙudurce a ransa ba zai daɗe ba, hakan bai hana shi jin kewar abar ƙaunar tasa ba. Cikin ƙanƙanin lokaci ya yi sabo da ita, sabon da yake jin zagawarta a cikin jininsa. Yana jin zuciyarta na bugawa daidai da bugun tasa zuciyar. Yana shiga masauki, jakar kayansa kawai ya ɗauka. Direban kamfanin simintin na mahaifinsa ya ɗauke su suka ɗauki hanyar Dutse tsakanin tsaunukan Gawo da birnin Dutse. Tafiya ce ta gaske kasancewar tsaunin Gawo cikin ƙasar Kano take a yankin wata babbar ƙaramar hukuma. Sun gaji lokacin da suka shiga Dutse, dare ya yi nisa, wannan ta sa ba kowa ne ya san da dawowarsu ba. Kai tsaye sashinsa ya nufa, ya watsa ruwa, ya yi sallar magariba da isha, ya kwanta yana huce gajiya. Amma zuciyarsa ta ƙi barinsa a Jigawa, ta ɗauke shi ta mayar da shi tsaunin Gawo. Hakanan ya wanzu yana ta murmushi yana tunano irin wani yanayi da ya tsinci kansa ɗazu da yana kisin kyakkyawan bakin Habibansa. Tabbas akwai nutsuwa a cikin kasancewa da abin da zuciya take muradi. Dole ya yi bakin ƙoƙarinsa ya ga ya mallaki Biba ba da jimawa ba, ko ya samu zuciyarsa ta samu salama. Da waɗannan tunane-tunanen bacci ya ɗauke shi mai sihirtaccen daɗi cike da mafarkin abar ƙaunarsa cikin kyakkyawan yanayi wanda ya sanya shi jin shauƙin kasancewarsu taro. Aikam yana tashi da asuba ya watsa ruwa ya sanya doguwar riga ya nufi masallacin cikin gidan sarautar. Sai lokacin ‘yan uwa barori da kuyangi suka fahimci ashe autan kilishi ya dawo, auta mai dakawa maza gumbar wuya a hannu. Kafatan duk wani ma'aikacin da ke cikin wannan gida yana masifar shayinsa, ba wai don tsabar zaluncinsa ba, a'a, sai don masifar kwarjininsa. Ko kusa baya ɗaukar raini da wargi tun ma yana ƙarami, bare yanzu da yake jinsa sama da kowa a duniya. Bayan idar da sallah kamar yadda al'adar gidan take, sai da suka gama gaisawa da juna, ‘yan uwansa suna ta yi masa sannu da zuwa.
Yana ta jin daɗi duk da kacokan hankalinsa yana ga mai martaba, domin shi ne dalilin zamansa, so yake ya samu damar magana da shi a yau ɗin nan. Shi a burinsa ma baya fatan maganar aurensa da Biba ta wuce wata guda, saboda ji yake kamar zai iya zautuwa idan bai same ta ba. Mai martaba yana karɓar gaisuwa, fiye da rabin hankalinsa yana kan Habib. Tabbas da yanayi ya fahimci ɗan nasa yana cikin damuwa, domin ya rame sosai, ga wani duhu da ya kamar wanda ya tashi daga jinya. Sai da Sarki Khalil ya sallami kowa sannan ya yi gyaran murya ya ce, Habibullahi, an dawo lafiya? Ya aikin? Muna fatan komai ya tafi yadda muka tsara. Ƙasa ya yi da kansa ya ce, muna fatan haka, Allah ya ja da kwananka. Shiru ce ta ɗan ratsa, har yanzu mai martaba kallonsa yake, can ya numfasa ya ce, ka yi rashin lafiya ne? Da sauri ya ɗago yana duban kansa, ashe dai da gaske Najib yake ya rame ɗin. Shi rabonsa da duba madubi har ya manta, bari ya ga yanayinsa. Muna sauraron ka Habibullah, abinda mai martaba ya faɗa kenan. Hakan ya ba wa Habib damar karkacewa cike da faɗuwar gaba, ya lanƙwashe ƙafa kamar mai neman gafara ya ce, Allah ya taimake ka. Dama maganar da kuka daɗe kuna yi mun ce ta taso game da aure. Sai kuma ya yi shiru kamar mai jin tsoron furtawa. Murmushi mai martaba Khalil ya ce, masha Allah, ai daman hakan muke fata Habibu, na ji daɗin wannan labari, ina take, ya sunanta, kuma ‘yar waye a ƙasar nan, sannan meye matakin karatunta ɓangaren Islama da boko. Dam gabansa ya buga, kwata-kwata ya manta da dokar gidan nasu na cewa macen aure sai saukakkiya wacce ta karanta Alƙur'ani kuma ta haddace ko da izfi 30 ne a kanta, matakin karatun boko digiri, sannan ba 'yar kowane mutum ake kawowa gidan ba sai wanda aka san sunansa a ƙasar. Ita ko Biba ba ta da komai, ga ta ba 'yar kowa ba, ga ta ba musulma ba, bari a yi maganar karatun Ƙur'ani. Boko kuwa ba ita ba, duk garinsu ma bai ga wanda ya ko gaba da firamare ba. Wani goron numfashi ya sauke lokacin da mai martaba ya katse shi da cewa, ka samu a gaba ka yi mana shiru, ko abin faɗar ya ƙare ne, ba musulma ba ce. Ya faɗa cikin son aro wa kansa dakiya. Wannan kalma ta sanya mai martaba saurin ɗagowa ya ce, what? Ya salam, subhanallah, Habib, wannan ai zancen banza da wofi ne, ba zai yiwu ba, kafira kuma kake so za ka auro mana cikin zuri'armu don taɓewa da lalacewa. Da sauri ya ɗago, kalmar kafiran nan na mugun taɓa zuciyarsa. Miƙewa mai martaba ya saɓa babbar rigarsa ya nufi hanyar da za ta fitar da shi daga masallacin. Habib ya yi saurin miƙewa ya sha gabansa ya zube ya ce, ka yi min rai ka fahimce ni, wallahi mai martaba ina son Habiba. Ita ma tana sona, na san za ta iya yin komai da ni, ba na ko tantama za ta musulunta, duk abin da ake nema za ta samu, ni dai burina ka yarda na auro ta. Allah ya taimake ka, ka taimaka min wajen wannan jihadin, wallahi saboda ni Habiba har gidan iyayenta ta bari, yanzu haka tana gidan sarkin garinsu. Ɗauke shi da mari mai martaba ya nuna shi da yatsa zai yi magana, takaici da baƙin ciki ya hana shi iya cewa komai, ya fice da sauri daga masallacin, ya sake binsa yana masa magiya. Bai saurare shi ba ya shige sashinsa ya datso ƙofar, take Habib ya zube a gurin, zuciyarsa na tafasa. Tabbas wannan shi ake cewa yaƙi sai da uwa, shi kan bai ga laifinsa ba cikin son farantawa zuciyarsa na auren Habiba, kuma bai ga dalilin da zai sa shi janyewa daga ra'ayinsa a faɗin duniyar nan ba. Daga wannan ya koma ɗakinsa ya rinƙa zagaya shi yana dukan iska, zuciyarsa tana masa wani mugun tuƙuƙi, ya kasa samawa kansa sassauci. Wanka ya sanya kayansa ya nufi cikin gidan, fuskan nan kamar hadari saboda damuwar da ke danƙare a ƙasanta. Sai da ya shiga ko'ina suka gaisa, yanayinsa ya sa babu wanda ya tanka sa, sun san yanzu rai zai ɓaci. Ɓangaren Kilishi ya nufa ya ƙwanƙwasa ƙofar, tana zaune saman sallaya da Alƙur'ani mai tsarki a hannunta. Tana muraja'a, ya shigo ya samu guri ya zauna, ta dube shi ta mayar da hankalinta ga karatunta. Sai da ta ida inda take son tsayawa sannan ta ɗago ta dube shi ta ce, autan maza, ina ka shiga ne tun jiya na ji labarin dawowarka, saɓanin koyaushe baka zo min ba. Ajiyar zuciya ya ɗago, idanunsa sun kaɗa sun yi jajir, ya sauke ajiyar zuciya da ta sa gaban Hajiya Kilishi faɗuwa ta ce, na ga ta kaina, ni Umma Salama, Habibuna me ya same ka na ganka a ɗefare a lalace kamar kayi jinya? Sun koyar da kansa yana wasa da yatsansa, ta kafe sa da idanu tana mamakin ramar ɗan nata ta ce, Habibu. Ɗagowa da mamakinsa sai ta ga hawaye shar a idanunsa.
Gabanta ya faɗi ta ce, "Ina dalilin hawaye?" Numfasawa ta ja fasali ta ce, "To tashi ka je, ba za ka zo ka tayar min da hankali ba, bayan ban kai sanin damuwarka ba." Saurin ɗagowa ya ce, "Ba haka ba ne Hajiya, kawai dai ina tsoron kema kada ki ƙi fahimta ta kamar yadda mai martaba ya ƙi tsayawa ya fahimce ni." Murmushinta na dattako ta yi ta ce, "Habibu kenan, ai in dai ka ga ban fahimce ka ba, to yanayin da ka zo da shi ne bai yi daidai da a fahimce ka ba. Maza ina sauraron ka." Numfashi ya sauke nan ya zayyane mata komai, ta ja wata ajiyar zuciya mai ƙarfin gaske. Ta yi katsake tana tunana wannan girmamman aiki da Habib ya kinkimo. Duk da bata ji ta ƙi abin a ranta ba, duba da dalilin da ya zayyana mata, amma ta hango hargitsi na gaske a tafiyar. Tabbas kafin a ci zomo sai an ci gudu, tunda mai martaba ya ƙi fahimtar Habib, to bata san kuma waye zai samu nasarar fahimtar da shi ba. Tunda ya ƙi wannan lamari bata ga wanda zai sa ya so shi ba, sai dai in Allah ya so ikonsa, sai ya sa ya risina ya bi ko baya so. Sosai jikin Habib ya ƙara sanyi laƙwas ya ce, "Hajiya kin yi shiru, don Allah ki amince kuma ki sa albarka da bakinki mai albarka. Ina da tabbacin in dai kika yarda kuma kika bani goyon baya, Allah zai amince. Kuma za mu samu lada in har Habiba ta yarda ta karɓi addinin Musulunci. Hajiya ki duba ladan da za ki samu, ki aminta ki cire kokwanto." Taguminta ta janye ta ɗago ta zuba masa idanunta, ta yi masa murmushi na ƙarfafa gwiwa ta ce, "Na baka goyon baya Habib, ka je ka nemi auren Habiba, ka auro ta ku rayu cikin aminci, amma fa ina horonka da ka bi komai a hankali, kuma ka yi wa mahaifinka biyayya shine kawai zai sa nasararka ta ɗore." Numfashi ya ja cikin jin daɗin wannan nasara da ya samu gurin mahaifiyarsa. Ya yi mata godiya yana jin wani haske, ji yake ya ma samu Habiba ya gama. Da wannan ya miƙe ya fice daga gidan ya nufi gidan babban yayansu da yake da yaƙinin idan ya samu mai martaba da maganar zai ɗauke ta serious. Ya iske shi yana shirin fita gurin aiki, suka gaisa tare da nufar ofis ɗin tare suna tattaunawa akan abin da ya shafi family ɗinsu. Bayan sun huta komai ya lafa ne Alhaji Ahmad ya dubi Habib ya ce, "Ka ce kana da magana da ni, Habib ina sauraron ka." Sosa kansa yi sannan ya yi masa bayanin komai. Alhaji Ahmad ya ɗago yana yi masa kallon bashi da hankali ya ce, "Wannan shine tabbatar da har yanzu lissafinka ba daidai yake ba. Tunaninka ya goce, ni kan ba zan iya shiga maganar nan mara yiwuwa ba, mai martaba ya ci mutuncina. Gara kai dama kai ne ka siya wa kanka da kanka. Habib, idan shawara kake nema, ni kam ina baka shawarar ka haƙura da wannan aure da kake son yi. Ka zo ka zaɓa a matan family, ga 'yan mata nan duk sun gama karatu. Wasu ma daga wasu ƙasashen suka dawo, amma kai ka san ba za a fara a kanka ba. Ba ma gujiya Habib, haba, wannan faɗuwar darajar ta yi yawa da yawa. To ko a musulmai mai martaba baya aminta da 'yar talaka bare kuma 'yar maguzawa." Miƙewa ya ɗauki wayoyinsa ya zuba aljihunsa ya fice daga ofis ɗin da takaicin me ya sa ma zuciyarsa ta raya masa ya zo gurinsa. Bayan ba mafita zai bashi ba, tsaki ya ja ya nufi inda ya fakin motarsa ya shiga ya ja ya fice daga harabar ma'aikatar. Masu sauraronmu, za mu dakata a nan cikin wannan ƙayataccen littafin naku mai suna Bamagujiya, wanda Fauziya Tasi Umar ta wallafa. Idan kai ko ke baƙuwa ce a wannan tashar, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Muna godiya.